ثناء عليك يا رسول الله، يا من بهدى أسرار حياة، اشفع لنا يا حبيبا لله. الله يا من بهدى أسرار حياة، اشفع لنا يا حبيبا لله.
بسم الله، الصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله وسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون، يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. اللهم بك أصبحنا وبك نمسي وبك نحيا وبك نموت وإليك المصير. أما بعد، الحمد لله على إحسانه، نحمده تعالى على توفيقه وامتنانه، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، ونشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا وشفيعنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم الداعي إلى رضوانه صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته وآل بيته وأوانه. Amma ba'du, yan uwa masu albarka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon shiri na sharhu kitabi Riyadi Salihin, kuma a halka ta tara insha Allahu ta'ala. Mun kwana a karatunmu na satin da ya gabata, wato a hadisi na ko sharhin hadisi na huɗu, a sharhin hadisi na uku, hadisin Ummul Mu'minin au hadisin Ummul Mu'minin Aisha radiyallahu anha. Mun kammala shi, shi ma dai akan maganan niyya ne, wato cewa yanzu dai bayan buɗe Makka babu sauran hijira daga Makka zuwa Madina, saboda dama dalilin hijirar Makka garin musulunci, wato Makka garin musulunci ce a yanzu, saɓanin da tana garin kafirci da ake zaluntar musulmai, ita ma Madina haka. Saboda haka yanzu hijira sai dai kuma ta zame wani abin. To mun tattauna, manzon Allah ya ce walakin jihadun wa niyya. Muka yi magana kan jihadi, da inda jihadi yake zama fardu kifaya, da inda jihadi yake zama fardu ainin, da kuma irin wato matakai na jihadin, da yadda ya kamata musulmi ya zamo yana cikin shirin jihadi kowane lokaci, saboda ita duniya haka aka kafa ta. Har muka ɗan ɗauko ƙadiyya da ke faruwa yanzu a cikin kwanukan nan, cewa idan mutum ya zama rago, ba wai a da ba har a yanzu, sai a rena shi, kamar yadda al'ummar musulmi suka saki kari, kafiran duniya suka shirya ma irin makirce-makircen da suke nufi na ƙasƙantar da musulmai da musulunci, kamar yadda suke ƙasƙantar da mutanen Gaza a yau, suke zalunta su a cikin Gabas ta Tsakiya, su 'yan uwansu suna kallo saboda rashin shiri. Allah kuma ya ce mu shirya. Dai ƙarƙashin wannan kalma ta walakin jihadun wa niyyatun, muka yi maganan cewa iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayli turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum, cewa idan mutum ya shirya, ya shirya jikinsa, ya shirya shirinsa na abin da yake jihadi ne, to bai kamata a ce wato ya sallama ma abokin gaba ba haka kawai sallamawa. Mun yi sharhin wannan cewa insha Allahu ta'ala a karo na gaba za mu iya ɗan abin da muke da shi na sharhi game da cewa walakin jihadun waniya. Kalmar jihadi kalma ce mai faɗi, kamar yadda Alƙur'ani ya zo da ita, wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, wanda suka yi ƙoƙari a cikin neman hanyar daidai game da hanyarmu da kuma shiryawa mu, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, to za mu wato ɗora su bisa tafarkin da ya dace. To kalmar jihadi in ta zama kalma ce ta ƙoƙari, to kuma sai an sulka da haƙuri. Kalmar jihadi Ƙoƙari ne kuma sai an sulka da haƙuri. Hakanan kuma kalmar jihadi wato jarunta ce, kuma sai an sulka da sadaukarwa. Kalmar jihadi wato jarunta ne, amma sai an sulka shi da shirin jiki da ƙoƙari, kamar irin abin da muke ciki yanzu na lokaci, ta yadda za ka ga wato irin abubuwan da al'ummarmu suka ragwance a cikinsu. Ya kamata a samu muna da zuciya irin wadda manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare mu yake a gare shi yake shirya mu mu zamo. Don duk inda ka iske musulmi mumini ba matsoraci ba ne ba. Duk inda ka iske musulmi mumini ba rago ba ne ba. Duk inda ka iske musulmi mumini wato ba kan wallasa ba ne ba. Shi ya sa ma wani mutum ya zo wajen manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce, ya Rasulallahi, ka bani labari idan ɓarawo ya tare ni ya ce in ba shi dukiyata, in ba shi? Annabi ya ce kar ka ba shi. Ya ƙara ya ce, a ra'aita ya Rasulallahi in ƙatala ni? Ya ce annabi ka bani labari idan ya yaƙe ni. Annabi ya ce me? Ka yaƙe shi. Ai faƙatilhu, ka yaƙe shi. A ra'aita ya Rasulallahi, ka bani labari in ƙatala ni, da zai kashe ni fa? Annabi ya ce fa anta shahidun, kai shahada. A ra'aita ya Rasulallahi in qataltu? Annabi ka bani labari idan ni na kashe shi fa? Ya ce fa damuhu hadarun, ka zubar da jinin banza. Jininsa jinin banza ne, jini ne na azzalumi wanda shi ya fara da zaluncin. Don haka inda mutum a ce ya shirya jikinsa, ya shirya zuciyarsa a wajen maganar jihadi, wannan ana maganar mutane ne masu ƙoƙari, mutane ne masu shiri, mutane ne masu karɓa kiran manzon Allah tsira da amincin Allah sabata gare shi. Annabi ka bani labari idan ɓarawo ya tare ni a hanya ko ya zo gida na ce in bashi dukiyata, in bashi? Ya ce kar ka bashi. Annabi ya ce kar ka bashi. Nan ana maganan azima, ana nihin wato mutane masu azama. To ana son mutum ya zama kullum cikin babin azima ɗin, don ita azima ita ce girma a wajen Allah. Allah yana ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusuli wa la tasta'jil lahum ka'annahum yawma yarawna ma yu'aduna lam yalbathu illa sa'atan min nahar balaghu fa hal yuhlaku illa alqaumul kafirun. Annabi ka yi haƙuri kamar yadda ulul azami min ar-rusuli suka yi haƙuri. Kar ka yi musu gaggawa, kar ka nemi su halaka, bi su a hankali annabi, da irin cin mutuncin da suke da zagi da zambo da duk abin da suke, ka yi haƙuri kamar yadda ulul azami na rusuli su mutum biyar ne. Jagoransu, shugabansu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sannan annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam, sannan annabi Musa alaihi salatu wasalam, sannan annabi Nuh, sannan annabi Isa alaihi salatu wasalam. Wannan su ne ulul azami minar rusuli. Azima nan da ruksa babi ne guda biyu masu zaman kansu. Wanda yake da jajircewa sai ya yi azima, kamar yadda wato Ammar ibn Yasir da mahaifiyar shi Sumayya kisa su ta tabbatar da haka, yadda Qurayshawa kafirai suka nemi halakar da su, wato ya kasance mahaifiyar Ammar wato ita Sumayya ta yi amfani da azima, an nemi ta yi maganganu wa manzon Allah tsira da aminci Allah subhanahu wa ta'ala ta ƙi har sun kashe ta. Babansu Yasir an nemi ya yi maganganu wa manzon Allah tsira da aminci Allah sabata a gare shi na ba daidai ba, ya gaza yi, ya ce ba zai yi ba, ya sa azima har aka kashe shi. Amma shi Ammar da aka taho kan shi sai ya gaza, sai ya gaza, sai ya faɗi maganganun da suka faɗa na ba daidai ba game da wato janabin manzon Allah tsira da aminci Allah sabata a gare shi. To kuma ya taho cikin baƙin ciki da damuwa, ya iske manzon Allah tsira da amincin Allah sabata a gare shi, ya ce ka ji abin da ya faru tsakanina da kafirai, mun taso hijira, gashi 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 gashi. Annabi ya ce sadda kake zagin da suka ce ka yi zagin me kaji? Ya ce ina fama da baƙin ciki da damuwa akan kalmomin da suka sa na faɗa maka annabi.
Ya ce ala mithli hadha fa in adu fa'ud. Akan irin wannan a tilasta ka zuciyarka ta faɗi abin da ba bakinka ya faɗi abin da ba shi zuciyarka take nufi ba, kuma ka ji ba za ka iya zuwa lahira ba akan wannan. In sun ƙara sa kaɗin ka ƙara yin wannan maganganun, amma dai baki ne kawai ba zuciya ba. To nan mu lura da darasin da muka taho muna magana kan zuciya. Ya ce yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim thumma yub'athuna ala niyyatihim. Za a halakar da na farko da na ƙarshe gaba ɗaya, sannan kowa a tashe shi akan niyya. Kun ga a nan manzo Allah ya ce in sun sake tare ka suka ce ka zage ni, ka zage ni da bakinka tun da zuciyarka ba haka ba ne ba. Wannan ya gwada babu komai. Amma an fi son mutum mai azima wanda zai mutu akan wannan halin. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aika manzanni guda biyu wajen Musailimatul Kazzab. Musailama wanda yake annabin ƙarya ne. Annabi rubuta takarda ya aika mutane guda biyu zuwa gare shi cewa abin da yake faɗan nan ƙarya ne, ba gaskiya ba ne ba, shi ba annabin Allah ba ne ba, Allah bai aiko shi ba. Wannan manzanni na Annabi sallallahu alaihi wasallam su biyu suka tafi wajen Musailama, suka iske shi, suka kai masa wasiƙar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta. Sai ce ai shi dama baya jayayya akan manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma yana neman recognition, yana son shi ma a recognizing nashi a matsayin annabi. Sai yake tambaya ɗaya daga cikin su, kai me za ka ce game da ni akan annabtata? Ya ce ban fahimce ka ba. Ya ce ina nufin ka yarda cewa ni manzo ne kamar yadda wanda ya aiko ka shi ma manzo ne? Ya ce ai ba na fahimta abin da kake faɗa. Yana son ya musunta mashi, ya wawaitar da shi cewa wannan abin da yake shirme ne. Haka Musailama ya sa aka riƙa yanke gaɓoɓin wannan manzon. Manzon Allah ya sa aka yanke masa hannu, ya sake masa tambaya. Bayan an yanke masa ku'i, ya sa aka yanke masa zira'i, ya sake masa tambaya, ya ƙi ba shi amsa, jini na tarara, ya sa aka yanke masa har kafaɗa a hannun dama, ya ƙi ba shi amsar da yake nema, ya dawo ya sa aka yanke ku'in shi na hagu, ya ƙi ba shi amsar da yake buƙata, ya sa aka yanke zira'in shi na hagu, ya ƙi ba shi amsa, ya sa aka ida sabke masa kafaɗar hagu, ya ƙi ba shi amsa, ya sa aka yanke hancinsa, ya ƙi ba shi amsa da yake nema, ya sa aka yanke kunnuwan shi guda biyu. Haka har ta kai sa aka yanke masa labba sai haƙora. Haka ya ci gaba da azabtar da shi har mutuwa, bai karɓa cewa Musailama manzon Allah ba ne ba kamar yadda annabi yake manzon Allah ne. Amma da ya dawo kan ɗayan, da ya ga abin da aka yi ma ɗan uwansa, sai ya amsa ya ce eh, shi annabin Allah ne. Don haka ya ba shi dama ya dawo. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa a fa'ammal awwalu faqad ista'mala bil azima. Lalle na farkon manzannin nan ya yi aiki da azima, wato azama kenan. Rahimahullahu wa ghafarallahu lah wastushhid. Allah ya ji kanshi ya gafarta masa, wannan shahidi ne. Cewa amma sani, amma na biyun, istamala bir rukhsa, yayi amfani, yayi aiki da rukhsa, kuma shi ma annabi ya ce bai laifi ba. To ana son azima kowane lokaci, ana son azima ya zama mutum yana wato jajircewa. Sahabbai sun kamanta wannan azima ƙwaran gaske. Akwai Abu Muslim al-Khawlani, wanda shi ma wato Aswad al-Ansi ya shirya wuta ya saka shi a ciki, wato da nihin ya sa shi ya janye kalmar shi na imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ɗauki wannan azimar, amma sai Allah ya bayyana wani abu. Lokacin da shi Aswad al-Ansi, annabin ƙarya a ƙasar Yaman, ya aika aka kira masa wannan babban sahabi na manzon Allah, tsira da aminci Allah sabata gare shi, cewa kai an ce mutumin Annabi Muhammadu ne ko? Ka yi imani da shi? Ya ce haka ne, gaskiya ne. Ya ce ka warware imanin da shi ka dawo gare ni. Ya ce a'a, ba zan iya ba, ba zan iya ba. Ya ce ko zan ƙona ka da rai, in sa ka a wuta, sa ka a wuta. Ya ce wannan abu ne mai sauƙi.
Abu ne mai sauƙi, ba wani abu, za ka iya haka. Yasa aka gingima wuta, yasa aka gingima wuta aka saka shi a ciki. Ya ɗaga hannu ya yi addu'a, ya roƙi Allah subhanahu wa ta'ala. An ce kalmomin da ya amfani da shi: ya waliyya ni'mati, ya maladhi inda kurbati, Allahumma ja'al niqmatahu bardan wa salaman alai kama ja'alta an-nara bardan wa salaman ala Ibrahim. Wato ya waliyya ni'mati, ya kai majibincin dukkan ni'imomina, wa ya maladhi inda kurbati, ya kai mafakata sadda bakin ciki ya same ni. Allahumma ja'al niqmatahu bardan wa salaman alayya. Wannan abin da zai shirya na makirci ko da ya shirya na ƙona ni, Allah ka sanya shi ya zamo sanyi da aminci gare ni, kama ja'alta nara bardan wa salaman ala Ibrahim. Kamar yadda ka sa wuta ta zama sanyi ga Annabi Ibrahim, Allah ka sanya wannan wutan ni ma ta zama sanyi gare ni. Kuma haka ya shiga cikin wutan nan tsawon lokaci, gumagumai na tashi, ba abin da ya faru, ya fito wuta bata ƙona shi ba. Lokacin da ya zo Madina ya gaya wa manzon Allah tsira da amincin Allah sabata a gare shi, sai iske Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi wafati da kwana 4. Har Sayyidina Umar ya tarbe shi. Sayyidina Umar ya yi murna, ya ce yabo da godiya su tabbata ga Allah wanda ya gwada mani wani abu da ya faru ga annabin shi Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam a cikin jama'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ɗauke shi ya kai shi wajen Sayyidina Abubakar cewa ga Abu Muslim Alkhawlani an saka shi wuta, kaji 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 labarin shi. Irin wannan azima ce ta faru ga wani babban sahabi, Abdullahi ibn Huzafa as-Sahmi. Abdullahi ibn Huzafa as-Sahmi shi ma sahabi ne na manzon Allah tsira da aminci Allah sabata a gare shi, wato wanda a lokacin ɗaya daga cikin manya-manyan sarakunan Rumawa suka nemi za su ƙona shi, shi ma da rai. Ya sa aka hura wuta, aka ɗauki babban daro, ƙaton kwano irin wanda ake toya abin da naman biki da shi, ya sa aka cika shi da mai. Ya ce yana son ya yi imani da shi, ya warware imanin shi daga musulunci ya koma masihanci. Zai ba shi riƙon gari, zai ba shi wani yankin ƙasa ya riƙe, kuma in yi haka zai ba shi ‘yarsa aure. In kau bai yi ba zai sa shi wuta da rai, zai tsoma shi a cikin mai. Ya yi juyin duniyar na Abdullahi bin Huzafa as-Sahmi, wato ɗan uwan Hunais ibn Huzafa as-Sahmi, ɗan uwan Huzaif, shaƙiƙai ne, uwa ɗaya uba ɗaya. Shi Huzafatu, abin al-Khunais ibn Huzafa shine mijin na Hafsa, mijin na Hafsa yar Sayyidina Umar radiyallahu anhuma wa anhum jami'an, wanda ya samu rauni, wanda raunin ya masa sallar mutuwa a yaƙin Uhud, saboda girmamawa ga shi mijin nata da girmamawa ga mahaifin ita na Hafsa. Manzon Allah tsira da amincin Allah subhanahu gare shi ya aure na Hafsa. To dan uwansa shi Abdullahi bin Huzafa wan Khunais ibn Huzafa ne as-Sahmi ko as-Sahmiya ne. Lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya cikin khalifancin Umar ne. Sadda shi Heraklu ya ce to a saka shi wuta tun da ya ƙi karɓar wannan tayi nashi. Sai aka ga idanun Abdullahi bin Huzafa suna zubar da hawaye. Sarki ya ce au, to ya karaya, ku dakata, ku dakata mu gani. Ya ce kuka kake ko za ka aikata ne? Ya ce a'a, wallahi ina kuka ne na baƙin cikin cewa raina ɗaya ne, raina ɗaya ne, raina ɗaya ne. Da a ce raina ya yi yawan gashin kanka, da ka ga irin wato riƙa-riƙon aƙida addinin musulunci da nake da ita, kuma haka muke musulmi gaba ɗayanmu. Ka riƙa tsoma ni a cikin man nan, rai na fita kana maida ni, rai na fita kana maida ni. Idan da a ce wato raina ya yi yawan gashin kanka, da ba za ka taɓa jin sauyawa a wajena ba. Bismillah, bismillah. Wannan tunanin cewa ran nan ɗaya ne, in ka saka ni ya fita shikenan, shi yasa na kuka, amma ba wai tsoro ba, ba wai tsoro ba. To wannan azima ce. Lokacin da ya ga abin nayi ne, sai ce lalle wannan mutanen an gina su gini, an sa musu imani irin imanin ƙarfe, mai ƙarfi imanin. Ya yi shawara da mutanen, sai ce me kuke ganin zan iya sa shi ya yi don mu samu a rabu lafiya?
Irin wannan mutane taɓa su haba daɗi ke gare shi ba. Ya ce sashi ya sumbaci kanka sai ka yafe masa. Ya ce ina son ka sumbaci kaina zan yi maka afuwa. Ya ce ba zan iya sumbata kan kafiri ba, ni ba zan iya sumbata kan kafiri ba. Ya matsa ya ce idan zan iya sumbata kanka sai dai idan na sumbaci kanka dukkan musulman da ka tsare kake azabtar da su 'yan kasuwa, ka janye wannan azabtarwa, ka janye wannan gidan da ka saka su ba gaira ba dalili, zan iya. Ya juya ma mutanensa ya ce kuna ganin ya ce aiko haka ɗin da wuya yi ce to ce ka yadda. Sai ya ce to na yadda ka sumbaci kaina zan saki dukkan musulmai. Sannan ya sumbaci kanshi, sannan ya saki dukkan musulman da ya cika gidan yarin shi da su. Lokacin da ya dawo Madina, Sayyidina Umar ya ce wato mu ne muka fi cancanta mu sumbaci kanka saboda abin da kai na azima, saboda abin da kai na kuɓutar da al'ummar musulmin da ke hannun wancan azzalumai. Sayyidina Umar shi ya tashi ya fara sumbata kansa, shi ya fara sumbata kan Abdullahi ibn Huzafa as-Sahmi. Sauran sahabbai da suka sumbaci kanshi saboda wannan azima tashi. To irin wannan misalai yan uwa masu albarka, irin wannan misalai na azima, ana son kowane musulmi ya zamo yana da azima. Na ɗauko mana magana cewa yanzu an shigo wani lokaci da ɓarayi suke damun mutane, amma saboda musulmai sun rasa azima, babu kalmar jihadi a cikin zukatansu, babu kalmar ƙoƙari a cikin zukatansu, babu kalmar waɓɓasa a cikin zukatansu, sai kaga ƙananan yara da bindigogi, yaro biyu yana iya kora mutum 100 a cikinmu ya kai su jeji saboda lalacewar zukatanmu. Kai mutum ɗaya ana iya ba shi bindiga ya ma faɗa ya ce a cikin wannan bindigar harsashe biyu ne kawai, ina iya kashe mutum biyu kawai, amma yana iya tankaɗa mutane ya kora su ya shigar da su daji. Mutum 50 da bindiga mai harsashe biyu, bayan zai iya sadakarwa a kashe mutum biyu cikinsu su kuɓutar da sauran, su kuma gwada ma wa'annan mutanen cewa su fa musulmai ne masu imani. Ran nan fa na kowa guda ɗaya ne, ran nan na kowa guda ɗaya ne, nasu ɗaya ne su ɓarayin, shi ma na wanda aka zo a cuta ɗaya ne, kuma shi ɓarawon ya san zai iya rasa ran shi. Wace irin sadaukarwa ce wannan ɓarawo a zalimi ya fi mumini da zai iya sadaukar da ran shi ya zo ya zalunci? Kai ba za ka sadaukar da ranka ba ka zo ka karɓi mutuncinka. Har gashi manzo Allah cewa kar ka bashi, har annabi na jan hankali cewa kai ma ka zama sadauki, qatilhu in qatalaka, in ya ce zai yaƙe ka, ka yaƙe shi kai ma. Me yasa zukatan mutanen mu suka mutu? Ba a jin al'umman mu ana ɗauki ba daɗi da mutanen nan, duk inda suka taho a yi ɗauki ba daɗi. In sun kashe 20 a kashe 10 a cikinsu, in sun kashe 2 a kashe ko ɗaya ne a cikinsu. Su riƙa samun cirjiya, su riƙa samun zamiya, su riƙa samun jajircewa ga mutanenmu, wallahi za su daina. Amma abin ya zama duk hali ɗaya, duk inda suka tafi za su bugi mutane hands down, su kora mutane hands down. A tafi ana dukan mutum ana bayani cewa gashi nan fa muna masa azaba, a kawo kuɗi kaza, ana ƙara ƙarfafa azzalumai. Ban ce fansa ba ta da kyau ba, amma ya kamata a ce lallai musulmai su ma su ɗauki wannan azimar ya za su iya fito na fito da azzalumai ta yadda kai ka sani. A ce yanzu Khalid dan Walid ne daga cikin mutanen da manzon Allah ya tarbiyyantar, a ce Aliyu dan Abi Talib ne, a ce Abu Ubaida ibn Jarrah ne, a ce maka wannan abin wani abu ne, wani daga cikin sahabbai ne wannan abin ya faru gare shi, kai kana gan zai iya sallamawa? Ja'iri, sakare, shashasha, fasiki, ya tankaɗa shi ya tura shi dawa, ya riƙa dukansa ana ce a ba da kuɗi ya bayar. Haka ya kamata duk mu sifatu al'umma musulmi, mu zamo jarumai, mu zamo mun karɓa kiran Allah da Allah cewa aiddu lahum, mu riƙa karɓawa, ya zamo wato duk sadda aka fuskance mu ya zama muna shirye, jikinmu da ƙwari, mun yi training, mun yi exercise, gidajenmu da 'yan makamai mun aje, akan hanya ma kar mu tafi hannu biyu. Saboda me? Saboda gwamnatoci suna cewa abubuwa sun musu yawa ba za su iya ba ko? To kai in ka bari aka kar ka, to ai shikenan kai aka kar. Ya kamata a ce ka daina tafiya hannu biyu. Kwanuka ne na azzalumai sun yawa, ka samu kai ma kana dan tanajin ka, dan tsimin ka, kamar yadda manzon Allah ya ce kai tsimi kai tanadi. Wa iddu lahum, wannan ababin jihadi ne, ababin ƙoƙari ne.
Wanda duk ya kashe ɓarawo, ya kashe ɗan kidnapping, ya kashe azalumi, fadamuhu hadarun, ya zubar da jinin banza, ya kuma kare kanshi. Haka ma'aiki ya ce kowane musulmi ya zamo. Kisa a musulunci kashi-kashi ne. Akwai nau'in kisa wanda ake yin shi difa'an an nafsihi, mutum ya yi kisa saboda kare kanshi. Irin wannan kisan ba komai a cikin shi, ka kare kanka ne daga azzalumin da ya zo zai zalunce ka, sai ka kare kanka. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana tawfiqi, Allah ya sa mu dace. Fa subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka allahumma wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
صلى الله وزاد ثناء عليك يا رسول الله. يا من بهداه أسرار حياة، اشفع لنا يا حبيبا لله. رسول الله، يا من بهداه أسرار حياة، اشفع لنا يا حبيبا لله.